Da ka ware kai kaɗai ka yi faɗa, Malam Goji, a gidanku da al'umma da runduna, garma a ce mutanen Bauchi duk sun biyo ka sun taimake ka, sai a ci galaba. Wannan abun da suka yi yayi, amma suna neman shawarwari wanda in suna ECOWAS ɗin, faɗan da za a yi, za a yi shi gaba ɗaya ne. Su namu ne, wajibinmu ne mu 'yan Najeriya ta Arewa waɗanda muke maganganu a rediyo mu taimake su cewa da zai yi kyau su koma ECOWAS. To yau da safen nan na ji Dr. Nafi'u Wada, wani mai fashin baki a Nijar, yana bayanin maganan yin kuɗin da ƙasashe uku suka ɓalle daga ƙungiyar haɗin kai na Afirka, ma'ana ECOWAS. Ya yi dogon bayani gaskiya game da yunƙurinsu na yin kuɗi. Amma abin da shi Dr. Nafi'u Wada bai faɗa ba shine Nijar, Mali, Burkina Faso suna da foreign reserve da za su iya yin kuɗin kansu. Wani kuma mataki suka ɗauka game da tunda ba sa ECOWAS kuma sun rabu da France? Wani mataki suka ɗauka Turawa ba za su yi blocking currency su ba a Majalisar Ɗinkin Duniya? Kuma France tana da veto power. Veto power a nan shine a ƙasashe guda huɗu ko biyar: Amerika, Ingila, Rasha, China, France. Me ma'anar veto power kali shine in ƙasashe huɗu suka yarda da abu, in ke ɗaya baki yarda ba, to na ke ɗayan za a bi. Shine ma'anar veto power. To abun da mu muke ankarar da mutanen Nijar, wanda 'yan uwanmu ne, don ba wani mutumin arewa a Najeriya nan da zai ce baya son Nijar, saboda akwai dangantaka na aifayya, akwai dangantaka na aure, kuma mun ga abin da suka mana lokacin da muka yi yaƙi da Biafra da Inyamurai. So su namu ne, wajibinmu ne mu 'yan Najeriya ta Arewa waɗanda muke maganganu a rediyo, ku 'yan jaridu kuke yaɗawa, mu taimake su cewa da zai yi kyau su koma ECOWAS, ma'ana ƙungiyar haɗin kan Afirka, tattalin arziki na Afirka ta Yamma. Don saboda in ba don Cote d'Ivoire da ta ƙi yarda a yi kuɗi na bai ɗaya ba a lokacin suna shiri da Faransa, da kuɗi na bai ɗaya na Afirka, na tattalin arzikin Afirka, da ya soma ya gabata, da ya soma amfani da shi. Kuma Najeriya ita za ta fi samun riba da kuma sauran ƙasashen in an yi wannan.